أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa
Barkanmu da saduwa a wannan rana ta 7 ga watan Ramadana, wanda hijiran shugaban halitta Annabi alaihi sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wassalam 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. A wannan gari na Bauchi, anguwan Wunti, Zawiyan Baban Muna, yadda muke ƙoƙarin fassara wasu kaɗan daga cikin Alƙur'ani. Yan uwa, kun ga kaman wasa, yau 7 ga Ramadana, 7 fa, har an ci 7. To Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah kuma ya yi mana tagomashi da kyakkyawan ƙarshe, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah za mu fara amsa kaɗan daga cikin tambayoyi. Tambayoyin da ake turowa, wato tambayoyi ne ɗaruruwa. Muna da ya kamata a ce saboda mu samu mai tafsiri da yawa mu dinga amsa kaman tambayoyi biyu ko uku, to amma tambayoyin suna da yawa, ba zai yiwu ba. Da haka sai dai mu dinga amsawa ɗin daidai gwargwadon yadda Allah ya fahimtar da mu. Kafin ka fara amsa tambayoyi, ina da wani istidraki da nake so zan yi. Shekaran jiya, ina so a saurari nan da kyau. Shekaran jiya, ko in ce jiya, ina zaune, ɗaya daga cikin yanwa akwai Malam Garba, wanda ake ce masa Garba Winti ko Garba na Shetsaro Usman Bauchi. To jiya sai yake turo min bidiyon makdayin wani bawan Allah. Ban san bawan Allah ɗan garin nan ne ko ɗan ina ne, ban san dai ɗan wani gari ba ne. Amma dai yabdu li rajulan salihan, yana bayyana mun abin da na gane, wala nuzakki alallahi ahadan, amma mutumin kirki ne. Yayi istidraki daga cikin ɗaya daga cikin tambayoyin da muka yi, kuma abin da ya faɗa ɗin nan gaskiya ne. Akwai tambayar da na amsa, wani gaba a cikin tambayan akwai kuskure, to bawan Allah sai ya nusa. To jiya sai Malam Garba yake turo min bidiyon sa, tambayan wanda wani bawan Allah ya tambaya akan cewan ya zo ya riski liman. To da ya riski liman, a bayan liman kamar ya riski raka'a biyu, to a raka'an da liman yayi na farko, raka'a biyun farko, liman kuma yayi rafkanuwa. Kun tuna tambayan? Yawa, liman yayi rafkanuwa. To amsan yau shekaran jiya ne ko? Aha. To bayan liman yayi rafkanuwa, sai na ce to idan mutum ya samu liman yayi rafkanuwa a raka'o'in da shi bai riska ba, to abin da zai yi idan rafkanuwan liman ragi yayi, kun ga zai yi kabli kenan. To ba zai sake liman ba, zai bi liman su yi kabli tare. Wannan gaban haka take. Idan kuma ya zama da cewan rafkanuwan ba'adi ne bayan an yi sallama, kun ga lokacin in liman ya sake shi, shi zai tashi ya ciko sauran rakawoyinsa kenan. To bayan ya yi sallama, sai na ce to bayan ya yi sallama, tun da wancan rafkanuwan ba ta riske shi ba, ba sai ya yi sujada ba. To a nan ne aka samu kuskuren, lallai sai ya yi sujada. Haka ne kuma abin yake, haka karatun yake. So amma al'insanu khuliqa minan nisyani, shi dan adam an halicce shi daga mantuwa. To Allah ya saka wanda ya istidrakin da alkhairi, haka muke so. Idan ya zama na misali mutum ya ga wani abu wanda ya zama na cewan ba daidai ba, to insha Allah zai iya isarwa cikin mutuntawa da girmamawa. Wasu bayin Allah suna cewa rahimallahu mri'an ahada ilayya uyubi. Allah ya ji kan duk mutumin da ya yi min kyauta da aibubbuka na. Kana da aibi sai mutum ya yi maka kyauta da shi ya gyara maka, wannan ba ƙaramin alheri ba ne. To Allah ya saka masa da alheri a kowane gari yake.
Wannan kuskure ne ko ba sani ba, an gaya musu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, wallahi gaskiya ne.
Kawai ba wanda ya
Wannan gaskiya ne ba da azumi.
Akwai wanda ke gaba.
Akwai wanda gaskiya ne, wa fawqa kulli zi ilmin ali. Allah ya sa mu dace. Amin ya rabbi. Jazakumullahu khairan. Malam Bayaki, bismillah, amsa mana tambayoyi.
Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Yace wannan assalamu alaikum warahmatullahi, ya muna ziyara cikin ladabi.
Na'am.
Yace tambaya na shine mun kasance muna sana'a kusa da gidan barasa.
Subhanallah.
Kuma lalura in ta kama mu muna shiga ciki kamar yin alwala ko ɗebo ruwa, saboda gun ana matsanancin wahalar ruwa. To shine muke neman ƙarin bayani dan kar mu faɗa garari. Muna godiya, muna buƙatar amsa.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. To Allah tabaraka ta'ala ya canza muku da gurin da yafi wannan alkhairi. Amma abu biyu ne, misali idan gurin da kuke sana'an ba wai ya haɗa ku ba ne, gurin ka daban gurin su daban, tunda ka ce kusa, to kaga wannan ba abin da ya shafe ku, ba abin da ya shafe ku, illa iyaka shiga gidansu da kuke yi wajen ɗebo ruwa da neman ruwan alola, kuma anan ake yin barasa. To anan ne za a yi tafsili. Idan ya zama na cewan gurin da kuke ɗebo ruwan kamar rizabuwa ne suke da shi, ko wani guri da suke abin nan suke tanadawa, su suke tanada ruwan, sai kuka ɗiba a ciki, kun ga ba ku da amincin cewan barasan su bai shiga ba. Amma kamar misali a gidan barasa sai ya zama na kuma famfo ne, famfo kuma ai ba su suke sako ruwan ba, daga can wani waje yake zuwa, ba nasu bane. To kaga shi hukuncinsa daban. To amma dai ala ayi halin abin da ya kamata idan ya zama na akwai wani gurin da za a ɗiba saboda gudun shubha, idan akwai wani gurin da za a ɗiba wanda ba aka ranka Allah barka da zuwa, ba malam waje kai, idan akwai wani gurin da za a ɗiba ba nan cikin gidan barasan ba, aula wallahu tabaraka ta'ala alam.
Na'am. Sai wannan ya ce assalamu alaikum malam, bayan yayi addu'a da fatan alkhairi ya ce malam yawu yana karya azumi? Yawu, miyau yana karya azumi?
A baya karya azumi.
Na'am.
Inda yana karya azumi ba numfashi kenan.
Na'am.
Ba sai mutuwa, kowa sai ya mutu, Allah ya sauke.
Amin. Wani ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara maka son manzon Allah sallallahu Allah ya ji kan mahaifa.
alaihi wasallam.
Yace malam me hukuncin sallar mutumin da ya fara yin ta amma lokacin ta bai ba, yana tsakiyan yin ta sai lokacin ta na muktari ya shiga, alhalin bai sani bane?
Ai bai da sallah, bai da sallah, saboda me? Ai shigan lokaci sharadi ne mai ƙarfi daga cikin sharuɗan sallah. Ko menene ayan nan take cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sannan abin da suka ce ma ko da ka fara kai sallah ba a cikin lokaci, kai ka ɗauka kai sallah amma ba akan lokacin ta ba, to bayan daga baya kawai sai ya bayyana maka ashe sallan kayi ta ma a cikin lokaci, to shi ma suka ce sallan ma ba ta yi ba, saboda me? Ai already ka gina niyyar ka ba a cikin lokacin ta kai ba. Yawwa, to ka gani, dan haka wannan kawai sallah a cikin lokaci ake yin sa. Allah ya samu dace.
Amin. Sai wannan ya ce assalamu malam, barka da warhaka, ina ma fatan alkhairi. Malam dan Allah tambaya ta ita ce kamar haka, wani lokaci ne sai in ji ina kokwanton wasu abubuwa abin da ya shafi musulunci waɗanda Allah ba zai yafe ba, da nayi niyyar in riƙe abin a zuciyata. Wannan shine da maganar shi kai.
A kokonto dai kamar ai mun ansa wannan irin tambayar ma shekaran jiya ne ko jiya. Cewa mutum yana kokwanton wani laifi a zuciyarsa, ya ji misali ka sa akwai yanda shedan zai taraya maka, ka ji ka zuciyarka tana raya maka ka zagi Allah, ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana samun irin wannan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana yafa wannan laifin matuƙar mutum bai furta ba, ma'ana ya furta ya fito da shi fili yayi imani da shi, to nan kuma kaga ya kafurta. Amma in ya zama na shedan ne yake ta maka wannan murawagan kawai, shikenan ayi ta istighfari, ana a'udhu billahi wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Idan shedan ya kawo maka wani wasa a cikin zuciyanka yana taraya maka waɗansu abubuwa marasa kyau, fasta'iz billah, ka nemi tsari daga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma kamar yadda manzo Allah ya ga wa sahabbansa, sahabbai sun tambayi annabi irin wannan magana. Manzo Allah ya ce a waqad wajadtumuhu, yanzu har kuna jin irin wannan kokonto a zuciyanku? Manzo Allah ya ce zaka sarihul imani, wannan sarihul imani ne, imani ne. Saboda shi ka'ida barawo baya shiga sata gidan da ya san babu. To da shedan ya shiga zuciyanka yana maka wannan raye-rayen, ya san zuciyarka tana da kyau ne, akwai alkhairi a ciki, da haka yake neman ya raba ka da wannan abu. Amma ba abin da yake jawo irin wannan kuma magana ta Allah shine musamman mutane su fahimta abubuwan da suke lalata zuciya. Wato ita zuciya kamar yadda kuka ga cikin masallacin nan ne yanzu muna da windoji, ga window ga window, iska yana shigowa ta ko ina ai, amma an rufe za ku ji gurin yayi dim, haka ne? To ita zuciya ita ma tana da kafofi, wannan kafofin ta nan shedan yake iya shiga mata. In za ka rufe wannan kafofin ya zamana iska ne mai kyau mai tsada yake shiga mata, wannan ba laifi. Misali ido kafa ne, To ya danganta wani irin kallo, me kake kallo da idanka. Kada ya zamana kana TikTok kullun kana kallon rawan mata, kana kallon abubuwan banza, kana kallon kaza. To fa in shedan ya maka kokonto a zuciyanka, kai ka buɗe masa kafa ta idanka ya shiga zuciyanka, to sai ka rufe wannan kafa. Haka ne bakinka kafa ne, to me kake sawa bakin ya ci? Sannan bakin in zai faɗa me yake faɗa? Idan ya zama na cewa ka sa masa alkhairi, to shedan baya shiga da alkhairi. Sannan in zai fitar ya fitar da alkhairi, to shikenan. Amma in ya zama na ka sa mai haramun, kuma in zai faɗa ya faɗi sharri, to shedan fa ya samu kafa. Shedan ya samu kafa. Sai sa ko abinci za a ci, manzo Allah zaka ji ya ce ka ce bismillah, saboda kar ka ce da shedan. Haka ne? To sannan kunnanka shi ma kafa ne da shedan yake iya shiga cikin zuciyanka. Me kake ji? Ya danganta da me kake ji. Waƙoƙi, Indiya, music, kaɗe-kaɗe da sauransu da me, musamman irin wannan watan. Amma in ya zama da Ƙur'ani kake ji, to kaga abin da iskar da yake shiga ta kafan zai tafi zuwa zuciyan direct. To haka sai sa manzo Allah yake faɗa, yana faɗa a hadisi yana cewa al-ainani tazi al-ainani taziniyani wa zinahuma an-nazaru. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ido suna yin zina. Zinan ido shine me? Kallo. To don haka sai ya zamana ka toshe waɗannan kafofin, in Allah ya yarda shedan zai rage maka wannan waswasin. Sannan kuma ya zamana kullum ana yawan ambatan Allah. Shi shedan baya zama a gurin da ake yawan ambatan Allah. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha kamar yadda take faɗa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullah fi jami'i ahyani. Manzo Allah koyaushe cikin zikirin Allah yake, koyaushe cikin zikirin Allah yake. Sai sa annabi ya koya mana komai in zaka yi kaya, in zaka sa akwai addu'an sa kaya, in zaka shiga gida akwai addu'an shiga gida, in zaka fita akwai addu'an fita, in ka shiga bayan gida akwai addu'an shiga bayan gida, in ka fito akwai addu'an fita daga bayan gida, in zaka ci abinci akwai addu'an komai, in ka sha ruwa akwai addu'an shan ruwa, in zaka yi bacci akwai addu'an bacci, in ka ta ba wani motsi wanda manzo Allah bai koya maka wani zikiri ko wani addu'a da zaka yi ba. Ba haka ba ne? Sannan kuma mafi ƙarfi ana so kuma ka dinga yawaita kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta faɗa, ku yawaita faɗan la ilaha illallah, la ilaha illallah, kana zaune la ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi yana faɗa jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah, ku jaddada imaninku da yawan faɗan la ilaha illallah. To kaga kai ma sai kai ta yawan jaddada imani da yawan faɗan la ilaha illallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da kai, Allah kuma ya sa a dace. Barka annabi
sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ce assalamu barka malam, gaskiya na ji daɗin amsa tambaya na da aka yi, sai na ji kamar an biya min Saudiya.
Ai haka
Ya ce tambayan shi na gaba shine malam, menene laifin matar da mijinta ya takura mata har sai da a cikin azumi, ya azumin ta yake? Sannan kuma menene hukuncin wanda yake wasa da matarsa har ya fitar da ruwa?
Mijinta ya takura mata? To dai takura mata, ta yi mai girki ko me? To ai kaga dole ai tambaya ko? A malam, ba wani takura a nan. Ai la da ta li makhluqin fi ma sayatil khaliq. Wannan haƙƙin mijinki daban, haƙƙin Allah daban. Mijinki bai kai ya take haƙƙin Allah ba duk girman sa. Haƙƙin Allah yana sama da haƙƙin miji. Ke ma dai kawai dai kai ma dai ka takura, in kai ne Allah ya shirya. Amma dai kuma in dai ka yi wannan abin, to lallai kafara ya hau kanka. Kafara ya hau kanka. Ita ma kuma kafara ya hau kanta. Saboda misali a irin wannan fatawan ba zai yi ka nema wa mutum uzuri ba. In ka nema masa uzuri sai a samu sakaci. Yanzu kana ce mata a ita to tunda takura mata aka yi shikenan ta yi kada'i, la. Wannan kafara zaki ba kada'i ba. Kafara ne. Kafin mu dawo kan tambayansa na ɗaya kenan. Na biyu tambayansa, sai mutum ya fidda, yana wasa da matarsa sai fidda ruwa. Ruwa ya kala kala ne, wani iri? Sai ya faɗi ruwan da ya fitar, in ya faɗi ruwan ne sai a faɗi hukuncinsa. Idan ya zama da misali, bari mu ba shi ansa taƙaice, idan ya zama da maziyi ne, kaga shi ma ruwa ne, hukuncinsa daban da maniyi. Idan maziyi ne ƙaba'i ake yi, idan kuma maniyi ya fitar da kuma yayi wasa da ita da gangan, kafara ne. To a nan ya kamata mu bambance wasu mustalahat guda uku. A bambance, mun taɓa yin sa wancan shekaran. Akwai bambanci tsakanin qada'i da kafara da fidiya. Idan an ce qada'i, yan uwa, abin da ake nufi da qada'i shine kamar yanzu walillahi almasalu ala, baka misali, idan na baka bashin ₦100, na zo na ce ka biya ni bashi na, nawa zaka biya ni? ₦100. Kaga wannan ka biya ni qada'i kenan.
Misali, mutum ne bai da lafiya, sai ya sha ruwan azumi, rashin lafiya ya tilasta shi har sai da ya sha azumi uku. To idan ya tashi me zai yi? Qada'i. In ya tashi azumi nawa zai biya? Azumi uku. Yayi qada'i kenan. Wannan ana kiransa qada'i. Kafara ita kuma mutum ne laifi ne kai ana so a hukunta ka, shi kuma shine kafara. Kayi laifi ana so a hukunta ka, sai a hukunta ka da ɗayan hukunci guda uku a mazhaban mu ta Malikiya. Misali, kamar yadda wannan ya ce ya takura ta, shi ya je kaga shi ma ya yi barna, ita ma ta yi barna, ba haka ba ne? To kafara ya hau kansu. Kafaran nan shine za a hukunta su da ɗayan abu uku. Na farko, za su ciyar da ko ba ko su ciyar da miskinai 60, kowane mutum ɗaya cikin su, ba wai dukkan su biyu ba. Shi ya ciyar da miskinai 60, ita ma ta ciyar da miskinai 60. Kaga hukunci na ɗaya kenan. Ko kuma in ba za su yi wannan ba, shine sai su yi azumin kwana 60. Shi ya yi azumin kwana 60, ita ta yi azumin kwana 60. Hukunci na biyu kenan ko? Hukunci na uku shine tahriru raqaba, su yanta baiwa, yanta wuyaye in akwai. Shi ya yanta, ita ma ta yanta. Kar ya ce don su biyu suka yi aikin za su haɗu su yi 60 30 30, a'a, kowa 60 60. Wannan shine kafara. Ɗayan abu biyu ɗin nan, ko mutum ya ciyar, ko mutum ya ciyar da miskini 60, ko ya yanta baiwa, ko ya yi azumin kwana 60. Wannan shine kafara. Sai fidiya. Shi kuma fidiya wani abu ne da zaka fanshi kanka da shi. Misali, mutum azumi ya kama shi, idan Ramadanan nan ya zo sai ya zamana yana da ulsa, ulsa mai ƙarfi wanda ta hana shi yin azumi, yana so yayi amma kuma ba yanda zai yi. An gane? To shikenan sai ya dinga yin, sai ya yi fidiya. Sai ya yi fidiya idan ya zamana cewan ulsan ba mai warkewa bane. Idan mai warkewa ne to zai jira har sai ya warke sai ya kada'i. Idan ba mai warkewa bane kuma shikenan sai ya fidiya, sai ya ciyar da kowane azumi ɗaya, sai ya ciyar da miskini ɗaya. Kowane azumi ɗaya sai ya ciyar da miskini ɗaya. To haka ne insha Allah. Da haka dai malam wannan wanda yake cewa mutum ya fitar da ruwa, musamman fitar da ruwan na maziyi da ya fitar, idan maziyin nan ya fita ta hanyar wasa da matanka ne to qada'i ya hau kanka. Amma in ya fita ba ta wata hanyar da aka saba a al'ada ta nan yake fita ba, wani larura ne, to wannan babu komai a kanka insha Allah. Da haka dai kuma wanda ya taba matan sannan suka yi abin da suka yi, magana ta gaskiya sai ka zaɓi ɗaya a cikin abubuwa ukun nan, ko ku yi azumi 60 60, ko ku ciyar da miskinai, ko kuma ku yi yan tabaiwa. Allah ya sa mu dace.
Amin. Wannan ya ce salam sai dai tambaya ta ita ce, me hukuncin wanda ya makara bai yi suhur ba har rana ta fito, ya ce ba zai yi azumi ba wannan ranan saboda ya makara?
Kafara. Kafara.
Ya wuni yana cin abincinsa, sai bayan sallah ya rama guda ɗaya.
Kaga wannan fa saboda Allah. Wa ya ce ma sharaɗi azumi cikin ingancinsa akwai sharaɗin yin suhur? Suhur sunna ne. Suhur sunna ce. In baka yi suhur ba kawai ka rasa ladan wata sunna ce, amma in azumin ka ɗauki azumi, azumin ka na nan. Ba sharaɗi ba ne in za ka yi azumi sai ka yi suhur. Ana dai so a yi saboda alkhairin da yake ciki, manzon Allah ya kwaɗaita. Amma wanda bai yi suhur ba azumin sa yana nan. Kai kuma kawai sai ka ce kuma sai ka kama cin abinci. Ka kama cin abinci, shikenan kai ma ka ciwo 60 din. Ka ciwo 60 shine kawai matsalan shine irin wannan. Akwai kadaya, akwai abin da yasa ni dagi akan abin da ya shafi mazaban Malikiya akan irin wannan. So da yawa akwai wanda zaka ga yanzu in ya je wajen wasu malamai sai su ce mai kada'i zai. To matsalan ba wai muna rushe sauran mazabobi ba ne da fahimtar malamai, amma mutanen mu akwai sakaci. Akwai sakaci sai zamana ana wasa da dokokin Allah. Akwai sakaci, ba hali kawai ka zo kawai ka ce wai baka yi suhur ba, ka tashi kawai zaka ɗauki abinci ka ci yanda ka ga dama. Addinin nan sunan ka bawa, dukkan mu sunan mu bayi, muna ƙarƙashin Allah ne, muna ƙarƙashin umarninsa. Kuma addinin nan za mu yi yanda Allah yake so ne, ba yanda mu muke so ba. Wannan shine zancen gaskiya. Don haka kai ma in ka ga ka yi azumi 60 kai, ko ka ciyar da miskini, ko kuma ka ciyar da miskini 60, ko kuma ka yanta baiwa. Wannan shine hukuncin ka gaskiya.
Na'am, sai wannan tambaya biyu ya haɗa guri guda. Bayan ya yi sallama ya ce suna sauraron malam daga ɗan Batta Local Government, jihar Kano. Ya ce malam, menene sahihancin maganar cewa mutum ba zai fara yin lahiya ba sai ya fara siya wa mahaifansa sun yi lahiya idan suna raye?
Ba wannan zancen. La farko dai lahiya sunna ce, ko mutum bai yi ba ba komai in bai da hali. In bai da hali ba komai a kansa. Bayan da kuma aka ce sai ka fara yi wa mahaifanka lahiya sannan ka yi wa kanka.
Da yake karatu yana da faɗi, in ce ilimi na bai je gurin ba.
Na'am.
Amma da ya gurgudan sani na ba yanda aka faɗi wannan. Tambayar sa na biyu.
Na'am. Malam ya ce, malam, ranan an yi magana akan ciyarwa idan mutum ya sha azumi. Shin malam, ya ake ciyar wannan? Ma'ana tsawon wuni zaka ciyar sau ɗaya ko tsawon wuni gaba ɗaya za a bashi abincin safe, ranar, dare haka?
A ciyarwan shine, yan uwa, akwai abu guda biyu shi ma da ya kamata yan uwa su fahimta a nan. Akwai muddun nabi, akwai kuma sa'i. To shi in an ce a muddi shine ake ciyarwa da shi, kamar yadda aka ce mutum yanzu zai ciyar da miskini 60, to zai ba wa kowane miskini muddi ɗaya. To muddin nan shine sa'i 4. In ka samu sa'i a muddi 4, afwan, muddi ɗaya, biyu, uku, huɗu, shine ka samu sa'i ɗaya. To amma mu yi shi da yaren zamani yanda za a gane. In an ce muddi, su a da abin da suke faɗa shine a samu mutum mai yalwataccen tafi, mai yalwataccen tafi wanda mutum ba hannunsa ba ƙanana ba, ba kuma zabga zabga ba dai. Malam Idris ya kalli nashi. To idan yayi haka ya ciko hannunsa haka da abinci, to shine muddi ɗaya. An fahimta? To shine za a ba wa miskini, shine za a ba wa miskini. Sa'i kuma kaga zaka cika ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka samu me kenan? Sa'i. In kuma ka cika so ɗaya ka samu muddi. A yaren zamani kuma in ka samu wato a 750 abin nan 750 kilo, to in ka samu wannan kilogram suke kiransa ko kilo suke kiransa dai, a gram dai ba kilo din ba, 750 gram shine muddi. Amma kuma sa'i shi kuma in ka samu abin nan kilogram 3, misali ka samu yanzu buhun shinkafa mai 50 kg ko mai 25 kg, in ka auna ta 25 kg ne, to sai ka cire kg 3. In ka cire kg 3 shine ka cire sa'i. A cikin sa'in nan kuma in ka cire a 750 gram, to shine ka cire muddi. Da haka to haka abubuwan suke, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Da haka in zaka ciyar da miskini, to amma a nan kuma ga wani, kamar yadda misali a yanzu a zamanance za ga wasu malamai sun ba da fatawa kamar irin su a abin nan Darul Ifta a Addiyarul Misriya, suna ba da fatawan cewa yanzu misali zan zo mutum zaka ciyar, an ce ka ciyar da miskini 60, kawai sai ka zo ka ciko abincin hannunka da ɗanyen abinci haka, ka ciko sai ka kulle sai ka bashi. Wataƙila bai da abin dafawa, bai da yadda zai sarrafa shi, tare da cewa akwai maganganun malamai wasu ba su yadda haka ba, amma inda za a bi wannan din misali a ce ka dafa, ka dafa, in ka dafa, bayan ka dafa ka gyara ka kintsa ka zuba masa a plate ya ci har sai ya ce alhamdulillah, ya sha ruwa, to shikenan ka ciyar da miskini ɗaya kenan. Haka haka har ka yi wa guda 60. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Masha Allah. Bismillah. Wa ma kana li nabiyina an yaqul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يات بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وما كان لنبينا أن يغل ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Wannan ayat jiya mun karanta ta, mun yi sharhin ta a taƙaice, mun yi bayanai na hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa me ake kira da al-ghulul. Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa manzo Allah, yana gaya wa kuma sahabbai, wa ma kana linabiyyin, ai ba halin annabi ba ne, bai ma kamace shi ba an ya gulla a wannan kira'a cewan annabi sallallahu alaihi wasallam an ya kuna kenan a ce ya ha'inci, annabi ba zai taɓa yi ba. Ko kuma wa ma kana linabiyyin an yughalla, bai kamata a ha'inci wani annabi ba, an yukhana kenan. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce wa may yaglul, duk wanda yayi wani ha'inci ya ɗauki wani abu ya ɓoye a wajen yaƙi, ya tibi ma ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya ɓoye ɗin nan yayi dakon sa ranar tashin kiyama. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kuma kowace rai za a saka mata da abin da ta tsururta ranar tashin kiyama, wa hum la yuzlamuna, ba wanda Allah zai zalunce shi. Ranar yawmul adli ne, Ranan adalci ne, amma muna roƙon Allah, Allah ya mu'amalance mu da rahamansa ba da adalcinsa ba. Saboda akwai bambanci tsakanin rahama da adalci. In Allah ya mu'amalance ka da adalci, ma'ana abin da kai shi za a saka maka da shi. In ka saba a saba maka, in ka yi daidai a baka daidai, to waye baya sabawa? To amma an mu'amalance ka da rahama kuma sai a shafi duk abinka, kuma sai a ce ka shiga aljanna. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mu je aya ta gaba.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Allah Afaman ittaba'a ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Afaman ittaba'a ridwanallahi, yanzu wanda ya bi yardan Allah, ya nemi yardan Allah, ya nemi ya bi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bai saba wa manzon Allah ba, yanzu zai yi daidai kaman ba'a bi sakhatin min Allah, kaman wanda ya dawo da fushin Allah, aka je yaƙi suka zare su Abdullahi bin Ubay bin Salulin, a cikin annabi ya fita da sahabbai 1000 ta hanyar munafikai suka janye mutum 300 suka koma. To yanzu sahabin da ya fita yaƙi da manzon Allah, wasu suka yi shahada, wasu aka ji musu rauni, za su yi daidai kaman ba a bisa min Allah da wanda ya dawo da fushin Allah? Ba za su yi daidai ba. Kuma wanda ya dawo da fushin Allah nan, wa ma'awahu jahannama, makomansa ita ce jahannama, Allah ya tsare. Wa bi'sal masir, wannan makoma ta yi muni, Allah ya tsare mu. To irin waɗannan ayoyi suna na cikin Alƙur'ani, kamar da aka ji Allah yana faɗa a cikin suratul Ra'd, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq kaman huwa a'ama. Yanzu wanda ya san abin da aka saukar maka ya Rasulullahi gaskiya ne, zai yi daidai ga wanda ya makance ga barin gaskiya? Ba za su yi daidai ba. Allah ya ce inna ma yatazakkaru ulul albabi, masu tunani masu hankali su suke faɗaka su gane wannan haske da ka zo da shi. Haka faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin suratul Qasas, afaman wa'adnahu wa'adan hasanan fa huwa laqihi kaman matta'nahu mata'al hayatid dunya. Yanzu wanda muka yi masa alƙawari zai samu kyakkyawan sakamako a lahira kuma zai samu din, zai yi daidai da wanda muka bashi jin daɗin duniya kawai? Summa huwa yawmal qiyamati minal muhdarin. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa waɗannan ba dai ba ne. Dan haka dai wanda yake bin Allah, yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai yi daidai da wanda ya saba wa Allah ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, ala khalifa.
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Na'am. Hum darajatun inda Allah wallahu basirun bima ya'malun. Hum, su sahabban annabi da suka yi wa annabi biyayya, hum, su munafikai da suka yi wa annabi tawaye suka ƙi su yi wa manzon Allah biyayya, darajatun, kowa yana da matsayi inda Allah ya gurin Allah, kowa da irin matsayinsa, sahabban annabi da matsayinsu, su ma waɗannan munafikan da matsayinsu. A cikin sahabban manzon Allah wani ya fi wani, wani shahidi ne, wani ba shahidi ba ne, wani yana da wata falala wanda ɗan uwansa bai da shi. Hum darajatun inda Allah, su kansu sahabban daraja daraja ne a gurin Allah, mataki mataki ne. Kaman yanzu in ana magana, wato in ana maka magana irin sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, wani mala'ika, kamar yadda na ji a huɗu ba na Sheikh Kishk Al-Misri yana faɗa, ya ce wani mala'ika ya roƙi Allah daga cikin yana ƙarƙashin al'arshi, ya ce yana roƙon Ubangiji, akwai yana sama ta bakwai ne, ya ce yana roƙon Ubangiji ya ba shi dama, yana son ya keta samman nan gaba ɗayansu, sannan in ya keta samman nan kuma ya kewaye al'arshin Allah gaba ɗaya. Kun san al'arshin Allah cikin halittu kaf babu mai girmansa. Allah ya ce ba za ka iya ba. Ya ce Allah ni dai a cika mun buri na. Allah ya ce na baka dama. Ya ce na yi maka fiffike guda 1000, a jikin kowane fiffike na sa maka ƙarfin mala'ika 1000, ka yi ta yawo har sai mu gani ko za ka cika abin da kake so. Don haka ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya zo ya shiga aljanna. Da ya shiga aljanna ya zo jannatu adinin, da ya zo ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya yi tafiya shekara dubunnai yana tafiya, sai ya tsaya, sai ya ga wata hurul ini, sai yake tambayanta cewan yaya yanzu a nan a wani gaba nake, na ci wani zango kuwa? Sai ta ce to ai duk tafiyan da kake har yanzu baka wuce wani taki cikin gidan Sayyidina Abubakar a aljanna ba. Har yanzu duk tafiyan da kake baka wuce gidan Sayyidina Abubakar a aljanna ba. So kaga Yanayin kaga wannan darajar ta Sayyidina Abubakar na musamman ne. Sannan mun karanta maganar Sayyidina Ali kwanaki, kowanne zaka gan shi darajatun. Yanzu misali in ana maganar san manzon Allah da bin annabi kawai, malam, in annabi ya ce ba a neman dalili kawai za a tafi, to ka samu Sayyidina Abubakar ka rufe ƙofa. Shine wanda annabi da ya yi Isra'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je daga Al-Masjidil Haram, manzo Allah ya tafi Al-Baitul Maqdis. Kafiran nan suka ce ai ba suka na annabi musu, suna musu. Sai suka ce a ai yanzu kan mun samu abin da za mu ƙaryata shi, ba Abubakar ba ne ya imani da shi, bari mu je mu gaya masa ga annabi ya ce a rana ɗaya, mu da muke yin kusan wata ko kwana 40 sannan daga nan mu isa Baitul Maqdis, annabi ya ce a dare ɗaya ya je. Yanzu ka Abubakar ba zai yarda da shi ba, mu raba tsakaninsu. Suna zuwa gurin Sayyidina Abubakar suka ce ga abin da abokinka ya ce, Muhammad ya ce a dare ɗaya ya tashi daga masallacin harami ya tafi har Albaitul Maqdis, kuma sai an yi ta kwana 40. Sayyidina Abubakar ya ce to me a ciki? Ni wallahi ko sama ta bakwai ya ce min ya je na yadda. Yana faɗa sai manzo Allah ya ce kuwa ai na yi Isra'il, na je kuwa. Shi ai na yi mi'raji. Kaga ya ce yayi mi'raji. To dan wannan ƙarfin imani kenan, ƙarfin imani shine ake kiransa Abubakar Siddiq, As-Siddiq kenan, As-Siddiqul Akbar radiyallahu anhu. To haka zaka samu irin su Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu, wanda manzo Allah ya bashi take ya ce ma salaka fajjan illa wa salaka ash-shaytanu fajjan ghayra fajjihi. In Sayyidina Umaru zai bi nan layin, shaydan bai isa bi nan ba, bai isa ba kawai, saboda Sayyidina Umaru ba sa hada inuwa da shaydan. To haka za a zo irin su Sayyidina Usmanu, su ma za ka ji irin matsayin Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu, wanda ya ciyar da dukiya, ya bayar da dukiya. Manzo Allah ya ce mai kai Usmanu, wannan abin da kai ma darra Usmana ma fa'ala ba'dal yau. Duk abin da kai a yanzu ka kaddara Sayyidina Usmanu zai bauta wa Lata da Uzza, Allah ya tsare, hasha huwa kalla. To annabi ya ce ba zai cutar da shi ba, ya haye kawai. Ya ce Allahumma inni amsaitu radiyan an Usmana. Annabi ya ce Allah ni na gamsu da Usmanu, na yadda da shi. Kai sai kai manzo Allah ya bashi ya da ya aura ta zo ta rasu. Manzo Allah ya ƙara bashi ya ta rasu. Manzo Allah ya kalle shi ya ce law kana lana salisatan lazawwajnaka, da muna da ya ta uku da mun baka, saboda girman Sayyidina Usmanu. To kuma kar a zo Sayyidina Ali, babu madinatul ilmi, kofan ilimin manzo Allah, duk ilimin Annabi Muhammadu in kana neman yanda ya tattare to ya tattare cikin zatin Sayyidina Ali. Sannan shi ne wanda manzo Allah ya ce masa la yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiqun. Ba wanda yake son ka sai mumini, ba wanda yake kin ka sai munafiki Aliyu. Manzo Allah ya ce man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu. Wanda ni ya yadda Annabi Muhammadu ni maulansa ne, to Sayyidina Ali maulansa ne, shugabansa ne. Sayyidina Ali kenan, wanda shi sinu rasulillahi, kanin manzon Allah ne, sihiru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sirikin manzon Allah ne. Manzon Allah ya ɗauki wanda ya fi so a duniya bai da irin ta, Sayyidatuna Fatima, ita ce bada'atur rasuli. Ya ɗauka ya ce wa Sayyidina Ali alaihi salam na baka. Yace kuma in an je aljanna ni da kai haka muke, ni da kai mun zamanto nurai ne. Allah ya halicce ni tun ni da kai haske ne guda biyu, muna tare ni da kai, haka ranar lahira ma za mu tashi. To haka sai haka sahabban manzo Allah yake, shine ma'anan hum sahabban darajatu, kowa da irin matsayinsa inda Allah ya gurin Allah. Haka hum su ma munafikan darajatu, kaso kaso ne, akwai wanda a wutan yana can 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 bid darakil asfali minan nari, akwai wanda kuma yana nan yana ana dan raba shi a sama sama dai. A cikin yan wutan ma kun san ba duka ba ne suka tare suka zama wuta ɗaya. Sai Allah ya ce wallahu basirun bima ya'malun, Ubangiji tabaraka wa ta'ala lallai basirun masani ne, kuma yana kallon bima ya'maluna abin da suke aikatawa. Na'am.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Laqad haqiqa manna Allahu, Allah yayi baiwa mai girma, alal mu'minina wa mu'minai, tun daga na zamanin manzon Allah har zuwa da zamanin yanzu mu kenan. Haqiqa Allah ya mana baiwa. Kun san wani irin baiwa ne? Iz ba'asa fihim rasulan, da Allah ya turo musu wani babban manzo. Rasulan din sai aka kawo shi bin nakira, aka kawo shi da nakira dan a gwada maka girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rasulan, wani babban manzo. Annabin nan kuma min anfusihim, Allah ya turo shi daga cikin su. Allah bai turo musu mala'ika ya zo musu dan aike ba, Allah bai turo musu aljani ya zo musu dan aike ba, sai ya turo musu min anfusihim, daga cikin su. A wata ƙira'a min anfasihim, daga mafi tsadansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi tsada. Wa in tafuqil anama wa anta minhum fa innal miska ba'd damil Ghazali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka shige dukkan halittu, wannan ba abun mamaki ba ne koda kana cikin halittun. Dama ai almiski daga jikin jinin barewa ake cire shi. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine almiski, mu kuma sauran halittu mu ne jinin barewa. To min anfusihim kenan. Aikin da manzo Allah ya zo da shi, ya tulu alaihim ayatihi, annabi yana karanta mana ayoyi da Allah ya turo shi da shi. Lam yakul lil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina hatta tatiyahumul bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mudahhara. Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin sa ya zo yana karanta alqur'ani, yana karanta alqur'ani, sai yasa waɗansu sun ji karatun alqur'anin manzo Allah sai su shirya, kaga suna hawaye suna kuka saboda manzo Allah yana karatu. Wasu kuma in sun ji karatun manzo Allah sai su yi zagi. Wa yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ayoyin Allah. Wa yuzakkihim, manzo Allah yana tsarkake mu. Manzo Allah shine ya zo da ilmu tazkiyatin nafsi, ana tsarkake rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mutane ne suna sa'alik, ‘yan daba, wanda ya tarar da su wasu suna shan giya, annabi ya tarar wasu suna caca, ya tarar wasu suna zina, ya tarar da wasu suna zuwa su tsara hanya su kama wani dukiyan wanda ba nasu ba, wanda ya fi ƙarfi ya danna kan ɗan uwansa. Ya samu Ausu da Khazraj shekara 40 suna yaƙi a junansu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tattaro waɗannan zukatan ya haɗa su, ya yi musu wanki, ya dawo da su farare tas ta yadda sai da suka fi zuciyoyin mala'iku. Sai da ya zama da sahabban manzo Allah wajen daraja sun fi mala'iku, saboda manzo Allah ya ba su tazkiyatun nafsi, ya tsarkake ran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zuciyarsu ta dawo tas sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah ya samu sahabbai suna cikin irin wannan hali, duka manzo Allah ya tsarkake su. Sannan annabi bayan ya tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, manzo Allah yana koyar da su alkitaba, wannan littafin. Kun ga a can ya ce yatlu alaihim, can ana maganan attilawa, nan kuma wa yu'allimuhum, ma'ana yu'allimuhum al-ahkama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da su al-ahkama, hukunce hukunce, meye hukuncin kaza, ya ake yin kaza, wal hikimata. To a nan al-hikimata sunnar Manzon Allah. A lura da wani abu da kyau a nan, a lura da kyau. Kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce yatlu alaihim ayatihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta musu ayoyi. At-tilawa kawai yanzu in ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin har zuwa ƙarshe, wannan tilawa kenan. Amma yu'allimuhumul kitaba, shi kuma me alhamdulillahi rabbil alamin yake nufi, arrahmanir rahim me take nufi, wannan ta'alimul kitabi kenan, ba tilawatul kitabi ba. Sannan ta ina manzon Allah yake yin wannan wal hikima? Ta hanyar sunnoninsa. Sai yasa yanzu abun mamaki, idan na zo na zauna a nan yanzu ina karanta wannan alqur'anin ina fassarawa, dan Allah ba maganganun malamai ba ne da maganganun manzon Allah muke daukowa muke bayani da abin da Allah ya fahimtar da mu. To ai manzon Allah yayi wa sahabbai haka ko? Akwai abin da dole duk iya larabcin su ba su san me Allah yake nufi ba sai manzon Allah ya musu bayani. To wannan bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai musu shine al-hikmata, hikima, sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, wanda kafin annabi ya musu wannan abu uku, ya karanta musu ayoyi, ya koya musu abin da ayoyin suke nufi ta hanyar sunnansa alhikmata, da sun kasance lafi dalalin mubin, suna cikin bata bata mabayyani. A nan gurin kar wani yayi mamaki, za ga misali kamar yanzu waɗanda ba su yarda da hadisan manzo Allah ba, Ɗan Qur'aniyun za ku ga suna maganan cewa ai an ce alhikimata anan akwai waɗansu su ma annabawan da aka ba su alhikimata, ana nufin su ma suna da sunna ne, ko kuma su kawo maka ma'anan alhikima da ma'anan alman wal iljam, ma'ana ka hana wani abu ka kuma iljaminsa. Misali yanzu kaman dabba idan ta zo sai ka ɗaure ta, sai ka ce a hakamtuha, na ɗaure ta, na hana ta ta motsa ta tafi gaba. To di yanda kaga umarni ko hani a cikin Alqur'ani, Allah yana ce maka wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Ko misali wala tamshi fil ardi, kar kai tafiya a doron ƙasa kana ɗagawa. To wannan hanin da Allah yake maka shine alhikima. To wannan sun fahimci wannan abun wani abu ne daban, amma abin da ayat take nufi, kamar yadda hadisan manzon Allah suka zo suka tabbatar, manzon Allah yana cewa utitul qur'anu wa misluhu ma'ahu, an bani utitul qur'ana, afwan, utitul qur'ana, an bani alqur'ani wa mithluhu ma'ahu, tare da wani makwatancinsa, shine sunnar manzon Allah. Ita sunnar manzon Allah takan zo ne sharihatul lil qur'ani. Kuma sunnar manzon Allah abu uku ne. In ma ka samu manzon Allah a baki ya faɗa yayi maka sharhin ayar, ɗaya kenan ko? In ma ka samu a aikace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, misali sallu kama ra'aytumuni usalli. In ma kuma ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabinsa ya aikata, annabi sai ya shiru bai ce komai ba, taƙariri kenan. To duka waɗannan sunnoni ne na manzon Allah wanda kuma suna bayanin alqur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin alqur'ani, eh, bayanin nan nasa na alqur'ani shine ayoyin alqur'ani, ko kuma akwai wani bayani da yayi dan sahabbai su gane akwai wani bayani da yayi? To wannan bayanin nasa ita ce sunnarsa kuma ita ce hikimar sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wannan ayar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce na turo muku annabi ya zo min anfusihim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo min anfusihim, daga cikin ƴan uwa. Kullum muna faɗa kyau, kai taka tsantsan, kar ka kasance garin musu, garin musu, a annabi bai kai kaza ba, annabi sai ka je girman manzan ji da kyau. Manzan Allah mutum ne, ba aljani bane, ba mala'ika bane, ba wata halitta bace, mutum ne manzan Allah mutum ne. Amma gurin da ake tambaya mutum irin ka, kuma ilahukum ilahun wahid, ka ce musu ni mutum ne irin ku, kai kuma ka ce annabi ba mutum ne irin mu ba. Ba karanta aya ba, ka gane me ayan take nufi. To ku fahimci wannan karatun da kyau. Mun sha yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma muna faɗa yanzu. Duk gurin da ka ji Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo qulinna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne irin ku, to ka je ka bincika, ba da musulmai yake magana ba. Duka ka bincika daga Bakara har Nasi, ba da Sayyidina Abubakar ake ba, ba da Sayyidina Umaru ba, ba da Sayyidina Usmanu ba, ba da Sayyidina Ali ba, ba da sauran sahabbai ba. Qulinna ma ana basharun mislukum ana yin ta da kafirai ne. Sannan duk gurin da kaga an a cikin Qur'ani an hakaito wasu mutane suna cewa annabin su kai mutum ne irin mu, to zaka samu waɗannan mutanen kafirai ne suke cewa annabi kai mutum ne irin mu. Duka ka bi cikin Qur'ani daga Bakara Annasi, in akwai guri ɗaya ka kawo gurin da sahabbai suka taɓa cewa manzon Allah kai mutum ne irin mu, ko gurin da wasu mutane annabawa kaman almajiran Annabi Isa su ce Annabi Isa kai mutum ne irin mu. Bar ku ga misali. Allah ya ce cikin Suratu Hud, faqala al mala'u alladhina kafaru, jama'an da suka kafirta, min qaumihi, daga mutanansa, Annabi Nuhu kenan ko, ma naraka illa basharan mithlana, kai fa mu mutum irin ka muke kallon mu. Su waye suka ga Annabi Nuhu mutum ne irin su? Kafirai. Kun fahimci wannan? Suka ƙara cewa cikin Suratul Muminin, ma hadha illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum. Annabi Nuhun nan ba wani bane, mutum ne irin ku, so yake kawai ya muku dagyalgyal ya nuna yafi ku. Kun ji guri biyu? Mutanen Annabi Salihu su ma kafiran Annabi Salihu suka ce wala in ata'tum basharan mislakum innakum idzan lakhasiruna, in kuka bi mutum irin ku a lokacin anta illa basharun misluna, Annabi Shaibu kai ba komai bane, kai muna ganin kai kana cikin makaryata ma. Annabawan nan da suka ce afillahi shakku, mushrikai ne suka ce musu cikin Suratu Ibrahim, qalu inantum illa basharun misluna, ku mutane ne irin mu. Mushrikan alƙaryan musulmi sai ka tashi Annabi Muhammadu mutum ne irin mu. Abinda zai baku mamaki, Sahabban manzon Allah su kuma da suka tashi, bari ku ji, annabi ya koya musu, da yake yana magana da masu imani ne, bai nuna musu shi mutum ne irin su ba. Hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin al-Imam Muslim, a ciki mu tsaya kawai Bukhari da Muslim, amma akwai littattafan hadisi sun fi guda 30 wanda suka rawaito. A Bukhari da Muslim din, hadisin Nana Aisha, hadisin Sayyidina Anas. Annabi Muhammadu mutum ne, amma fa ba irin mutane ba. Kwatankwacin manzon Allah, kaman ka je yanzu ga waje ne cikin masallacin nan, ka ɗauko dutse ka riƙe a hannunka, sai ka je kuma a baka zinare ka riƙe. Da dutsen zinaren nan da dutsen da ka ɗauka nan duk sunan su duwatsu, amma dutsen zinaren nan irin wannan dutsen da ka ɗauka a waje ne. To abin da yasa manzon Allah ya faɗa haka, azumi ake yi. Idan an zo manzon Allah sai ya ƙi suhur, in an zo shan ruwa sai ya ƙi sha ruwa, annabi sai ya yi kwana 2 kwana 3 ba ci ba sha. Sahabbai su kuma suna son su yi koyi da annabi, sai su kuma sai su ƙi su ci, sai su ƙi su sha. Manzo Allah ya ce musu ku karya, ku karya. Annabi ya ce kai, ana cikin watan Sha'ban ne, shikenan ana yi ana yi, manzo Allah ya ce ku karya, ana lastu ka hayatikum, ni ba irin ku ba ne. Allah ne yake ciyar da ni, yake shayar da ni ta hanyar da ba ku sani ba. Wannan ya faɗi, wannan ya annabi da ya ga sun ƙi su karya, annabi ya ce to bari in ja ku, na daina cin abinci har abada, kun gani wa zai iya bina. To ana maganan wahayi ne ko ana maganan jikinsa? Ana maganan jikinsa ne. Da suka zo ana cikin haka kawai sai aka ga wata. Ana ganin wata, manzo Allah ya ce da ba dan an ga wata ba, da sai na koya muku hankali masu ɗagyalgyal su gane ni lastu ka atikum, ni ba irin ku ba ne. Wa ya ake yi ma wa mutane wasa da annabi? Ya ake wa mutane wasa da annabi? A da a ƙasar nan abin da muka sani zaka samu idan an zo aka ce ma wallahi shekara 30 baya, wallahi abin da har mu da muke ƙananan yara mun tashi mun gani, wallahi maganar da idan ka faɗe ta akan Shehu Usman dan Fodiyo ko ka faɗe ta akan Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani, za a ga kamar duniya za ta tashi. Yanzu haka ake faɗa akan annabi ba a jin komai. Wallahi haka ake faɗa akan annabi ba a jin komai. Maganar da a da ka zo ka samu mace tana ɗan dakanta gida ka ce mata ai dan Fodiyo ɗin nan mutum ne irin mu, kawai dai Allah ya bashi falala ne. Wallahi in suka dinga kuka suna tsine maka albarka. To kaga amma sharrin da aka yi dama shine aka zo na farko waɗannan bayin Allah da ake ta zagi, a zagi Shehu Tijjani, a zagi Sidi Abdulkadir, a zagi Shehu Ibrahim, a zagi Dan Fodiyo, a zagi kaza. Waɗannan da kuke ganin ana darajar su, kuke raina darajar su, su ne katanga na darajar manzo Allah. Domin daga ka gama zagin su, to sai wa zaka zaga kuma? Kansa zaka koma. Sai yasa za ku ga da ake ganin girman su, abin da an ce Dan Fodiyo kaga mutum ya riƙe kai, to an faɗa manzo Allah ya zai ji kuma. Interview. To yanzu sai aka zo aka zage su da suna Shehu Tijjani a zaga, Shehu Ibrahim a zaga, Shehu Dan Fodiyo ma a zaga, a yi masa ƙarya, Shehu Abdulkadir a zaga. Shikenan ana gamawa su suna ganin suna yi suna ɓata mana rai. Ƙarshe kuma sai suka ga har mun saba, ka zagi Shehu Tijjani sai dai kalle kan maka dariya, na san mahaukaci ne kai. Eh wai in alqafilatu alqalbu yanbahu walqafilatu tasiru, ko karafka suna tafiya kare na haushi. Ai launa ba albadara kilabul wara ma wasalan nabu ila albadr. In duk karnukan duniya za su yi wa farin wata haushi, ina ruwan farin wata da haushin su? To Shehu Tijjani da shi da Abdulkadir fararen wata ne suna sama. In kun zo kuna ta zagi dariya muke muku. To amma su sun sa wa ransu sai sun bata mana rai, sai suka ce to bari mu ga wani abu ƴan ɗariƙa suka fi so suka fi kishi, Annabi Muhammadu. To shine dalilin da yasa za ku ji abu kaɗan mutum sai ya tashi, ai mutum ne irin mu, yana so ya soki ƴan ɗariƙa. Wane wane yana fitsari a tsaye saboda yana son ya ɓata wa ƴan ɗariƙa rai. Wane wane kansa akwai ƙwarƙwata yana so ya ɓata ƴan ɗariƙa rai. Wane ba a haife shi da kwalli ba, ai kwalli ma ana haifan ƴaƴan tumaki da awaki da shi, yana hukumar ma. Faɗan ka da ƴan ɗariƙa ya sa ka rasa annabi. Dan kana so ka ɓata mana rai sai ka ji yan kaga har gori ake mana masu addinin san annabi. To dama me addini?
Alhamdulillah.
Wallahi bihi na haya wa bi hubbihi na haya wa bi hubbihi na mutu. Da sansa za mu mutu, da sansa za mu tashi. Sai za ku ga kwanan nan akwai wata magana da suka canza lokacin rasuwar Maulan Mushe Dahiru Usman Bauchi. Sai take faɗa ta ce ta karan matarsa take cewa ta karanta Shehu Dahiru Usman Bauchi diwani. Kawai sai suka canza maganan wai Shehu Dahiru Usman Bauchi wai ya rasu da diwani. To ka kaddara ya rasu da diwani, wa tilka shakatun zairun an ka aruha. Kai ne baka gane karatun ba. In rasu ina cewa alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal hubbi. Ina mutuwa ina cewa alaihi salatullahi, Aminci da salatin Allah ya tabbata wa Annabi Muhammadu, salatan irin salatin turaqina da za su ɗaukaka mu ila zikiri, mu yi ta ambatan Annabi, wal hubbi, mu yi ta san Annabi Muhammadu. Sai na mutu da wannan, ya kazo kana cewa ya mutu da diwani. To da kuma an ce maka makiyin Annabi ka jawo shi.
Ainihin.
To kai maki, kai dai ka san ko babanka nake yabo, nake zo in na zo mutuwa yayi nace ka Allah sarki, baban wani mutumin kirki ne. Baban kana zuwa zaka ce wallahi haka yi ta ambatan babanmu, yana ta cewa mutumin kirki ne. Dan Allah ba haka zaka faɗa ba? To me yasa kake jin haushi an ce mutum ya mutu da diwani da yaban Annabi? A kaddara mutu da yaban Annabi, in dai kana son Annabi daɗi zaka ji ko haushi zaka ji? Sannan mutanen yan uwa, abu a hankali, an gane, abu a hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku bari a yi muku wasa da Annabi. Wai ana cewa a yi wasan jifa amma bar da ido. Annabi shine idan zuciyanku, kar ku bari a taba Annabi. Tabihu, kar ku bari a taba Annabi wallahi.
Sallallahu.
Ko me za a yi aje a dawo ka makalewa Annabi. Su kira ka mushriki, ka yadda in kana tare da Annabi. Su kira ka dan bid'a, ka yadda in kana tare da Annabi. Su kira ka kafiri, in dai kana tare da Annabi ka riƙe. Akwai ranan da za a je insha Allah za a bambance waye ya riƙe Annabi, waye kuma yake da'awar riƙe Annabi, waye masoyin Annabi, waye makiyin Annabi. Kar ku juya wa Annabi baya. Allah Tabaraka wa Ta'ala bai baku abin da ya kai Annabi ba, baku da shi. A riƙe manzon Allah. Sabon manzon Allah sun kasance kaman hadisin Sahih Bukhari wanda yake Sayyidatuna Ummu Salama, in kun ce Annabi irin ku ne, Sayyidatuna Ummu Salama tana da wani akwashi. In ta zo a cikin akwashin, in ka zo ka ce ban da lafiya, sai ta ɗauko akwashin, sai ta sa ruwa, ta girgije, ta girgije, sai ta baka kasha. Da aka leƙa cikin akwashin sai aka ga gashi ne na manzon Allah har sun yi ja, jajayen gashi na manzon Allah a ciki saboda wanke su yau da gobe.
Sallallahu alaihi.
Dan girman Allah, sun yadda manzon Allah irin su ne za su wanke gashinsa su sha? Sabon Annabi. Ita kuma take zuwa tana da hadisin Muslim, tana da ɗayalisa na Annabi, irin babban alkyabban nan. Ta ce a cikin hadisin Muslim fa, nastashfi biha, muna neman waraka da alkyabban Annabi. In mutum bai da lafiya sai mu jika mu bashi ya sha. Ya mutum irin ka yake ne kan?
Na.
Ya ka fahimci abin ne? Ya kamata mutane su dinga lura da lamarin Annabi.
Sallallahu alaihi.
Ya ka fahimci lamarin Annabi? Suna jika alkyabban Annabi. Kuma yau ka zo ka samu mutum, ba mai ba da lafiya sai Allah, ba mai ba da lafiya sai Allah, amma yana bayarwa da sababi ko?
Aina.
To Annabi Muhammadu shine babban sababin da Allah yake ba da lafiya dan sa.
Allah.
Hada wa idza maridtu fa huwa yashfin. To shikenan, gashi suna jika alkyabba Annabi, suka ce nastashfi biha, muna neman lafiya da alkyabban Annabi.
Nabi. Sallallahu
Eh, ka musanta ka zamanto masu suka ya samu kwastoma.
Aina.
Ya za ka yi? A ciki jiya na gaya muku a yanda al-Imam al-Bayhaqi ya kawo cikin Dalailun Nubuwa da al-Hakim cikin Mustadrak nasa da wasunsu, Sayyidina Khalid bin Walid a Yarmouk aka kashe mutane da yawa, ya ce a je a nemo hulansa. Me a cikin hulan? Gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kamar yanda ya zo cikin lafazin Bukhari da Muslim, hadisin Sayyidina Anas, amma a riwayar lafazin Muslim yake cewa lamma rama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aljamarata, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jifan aljamra, wani hara nusukahu, manzo Allah ya soke hadayansa, dabbansa, wa halaka na wa halaka, Annabi yayi aski, na walal halika shiqqahul aymana, manzon Allah sai bawa mai aski ya ce ga kai na rab gefen dama aske, fa halaka ya aske, summa da a'a ba dalha, Annabi sai ya kira Aba Dalha al-Ansari, fa dahu, manzon Allah ya bashi wannan gashin, summa na wala shiqqal aisara, manzon Allah sai ya ƙara miƙa kansa gefen hannun hagu aka aske, ya ce a aske, fa halaka, wanzamin ya aske, fa dahu Aba Dalha, manzon Allah ya ba Aba Dalha ya ce ga gashi na, iksimhu bainan nasi, je ka raba shi tsawo mutane.
Allah.
Idan Annabi irin su aske gashin kansu su riƙe, in irin su ne.
Na.
Ba gaskiya ba ne? Amma gashin ya gwada ba in ka ce a ai ya fi mu da wahayi ne, to gashin Annaba ana mai wahayi ne?
Na.
Ai ba yi wa gashin wahayi, annaba da yake wa wahayi, ko ba gaskiya ba? Al-Imam al-Bukhari shi ma ya rawaito, yake cewa daga Sayyidina Jabir, yake cewa ja'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya uduni wa ana maridun la aqil. Yace Annabi ya zo ya gaishe ni ina da lafiya, bani da cikin hayyaci na ma, ban san a ina nake ba. Fatawadda, manzon Allah ya alola, wa sabba min wudu'ihi alayya, Annabi ya ɗibi ruwan da ya alolan, ya ce a kawo ruwa, ya wanke hannunsa, ya kurkure, ya ɗibi ruwan ya zuba wa Sayyidina Jabir bin Abdullah. Sayyidina Jabir bin Abdullah ya ce kawai sai na ji na dawo daidai.
Allah.
Kai, annabi ba abun wasa ba ne. Annabi shi yake da abin da ake cewa daga cikin mu'jizojinsa qalbul a'yani. Annabi shi yake, kun san abin da ake kira qalbul a'yani? Akwai sahabin da manzo Allah ya kalle shi kawai yayi mai haka, ya shafi fiskansa, sai ya zama na fiskansa kawai ta zamanto idan ina son in kalli madubi sai in kalli fiskan sahabin. An juya fiskan kawai ya zama mai kyau. Qalbul ayani kenan. Allah ya yi ka wani abu daban, annabi sai ya juya halittar ka ya komar da kai wani abu daban. Annabi Muhammadu qalbul ayani. Wani aka yanke hannunsa yana zuwa gurin manzo Allah, manzo Allah ya ce ina hannun da aka yanke? Gashi nan. Yana kamawa kawai ya haka ya jona ya hada kuma ya tashi. Eh, likitan gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. Sanda annabi ya kama da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama sandan yayi haka, sahabinsa yayi dare zai tafi gida ba haske, manzo Allah ya kama sandan yayi haka ya riƙe ta kawai sai ta dawo haske fitila, ya ce tafi da ita. Qalbul ayani. Akwai sahabin manzo Allah da annabi ya kai shafi kansa, gurin da manzon Allah ya shafa baya furfura. Baya furfura. Haka ake gane annabi. Abin da muke ka rasa wannan sai ka ga zuciyarka tana yi kaman za ta fashe. Ka ga mutum musulmi yana la ilaha illallah amma yana wasu maganganu akan annabi, sai ka rasa ya zaka suranta wa mutum, ya zaka suranta wa mutum, ya zaka suranta wa mutum. Ba a kai, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi sai ka rasa zuciyarka, sai ka ji tana kuna, ka rasa ya zaka yi wa mutum bayani. Annabi fa wai kai ta ma mutum bayani akan manzo Allah, amma kuma ka ga ko da yake rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tashawu. Shiriya na Allah ne. In Allah ya mutum ba zai shirya ba, komin yanda kake so ya shirya ba zai shirya ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana magani.
Amin.
Haka dai manzo Allah wata rana a Sahihul Bukhari, gobe mun taso za mu karasa wannan bayanin saboda akwai abubuwa da yawa, amma hadisin ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yau kenan ya fito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alola, mutane suka zo suna neman tabarruki da sauran ruwan alolan manzon Allah, suna shafa jikinsu da shi. Manzo Allah yayi sallan azhar raka'a biyu, yayi sallan la'asar raka'a biyu. Manzo Allah yana riƙe da wata sanda. Abu Musa ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam bi kadahin, manzo Allah ya kira a kawo masa wani akwashi fihi ma'un, a cikin akwashin akwai ruwa. Faga sala yadahu, manzo Allah ya wanke hannayensa ko ya daihi wa wajahu da fiskansa a cikin akwashin. Annabi da ya kai wanke hannunsa ya wanke fiskansa. Summa majja fihi, manzo Allah ya ɗibi ruwan ya kurkura a bakinsa, ya kai ya kai kurkura ya kurkura ya zuba a cikin abin sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu ma, sai manzo Allah ya ce wa sahabbansa guda biyu, ishraba minhu, ku ɗauka ku sha, ku ɗauka ku sha, wa afriga ala wujuhikuma wa nuhurikuma, ku shafa a fiskanku da kirjinku da sauran jikinsu gaba ɗaya. Fa akzal qadaha, sahabban suka ɗauki wannan ƙwaryan, fa fa'ala ma amara huma bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka yi abin da annabi ya ce su yi, suka sha ruwan kuskura bakin annabi, wanke idan annabi, hannun annabi, suka kwara a jikinsu. Fanadat huma Ummu Salama, matar manzo Allah sai da tuna Ummu Salama sai ta kira su min wara istitri, daga bayan labule, ta ce musu afudulali ummikuma, ku rage wa mahaifiyanku min ma fi ina ikuma, cikin abin da manzo Allah ya ce ku ɗauka ku sha ɗin nan. Fa afdala laha min laha min hudaifatan, suka rage mata dan sauran ruwan, Ummu Salama ta ɗauka ta sha. To yanzu fi sabilillah rasuli, sabon manzo Allah da suke aka ya zaka yi kace suna irin ka? Kai yanzu yin irin annabi ne, to shikenan ba komai, wanke fiskanka, ka kurkura bakinka, ka wanke idanka, ka ba tabaraka ta'ala ya sa mu dace. Allah ya ba mu kyakkyawan imani, Allah ya ba mu ganin girman annabi, Allah ya ba mu ganin girman annabi, Allah ya ba mu ganin girman annabi. Su ma waɗanda shedan ya ja su suke wa annabi irin wannan kallo, Ubangiji ka shirye su, Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su, su gane annabi ba abun wasa ba ne. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.